To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wasu bayan Allah akan cewa an je wuraren kasuwancinsu, kama daga unguwar Hotoro, Sheka, Gwale, Ɗorayi, ƙaramar hukumar Kura da dai sauransu, wurare da yawa a nan jihar Kano. An yi siyayya a wurarensu, sannan wanda ya siyayyar da suka gan shi ya yi kama da wani malami, saboda haka wato sai suka amince masa akan cewa zai turo musu kuɗin, ko kuma ya tura kuɗin bai zo ba ne amma zai zo, wanda suka bashi kaya, wanda kuma daga baya wato sai su ga cewa wannan kuɗi bai shiga ba, suka kawo ƙara. Bayan sun kawo ƙara, an yi bibiya ta aiki, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarni ga DPO na Gwale, SP Abdulrahim Adamu, tare da bashi umarnin a tabbatar da cewa an kamo wannan mutum, wanda gashi an kamo shi, wanda bayan an kamo shi ya mana bayani irin dabarun da yake, wanda idan kuka gan shi yana gabatar da kansa a shi dan uwa ne ga Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda kuma mutane suna jin wannan sunan sai su aminta da shi, sai su yarda da shi, wanda in yayi siyayyar, ko da ma ya ce yayi transfer ko kuɗin bai je ba, ba za su bibiya ba, sun san cewa ai tunda dan uwan shi ne, mutum ne na gari kuma nagartacce. Wanda kuma daga baya ko kuma yayi wato irin alert na boge, wanda bayan an kawo ƙara a farko an samu mutane guda 13 da suke korafe korafe a kansa, wanda kuma aka dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma da aka fada da bincike an samu mutane 20 yanzu haka da suke da korafi a kansa, wanda ya cuce su, a ya je ya yi sayayya a wurinsu da sunan shi dan uwan doctor ne, wanda kuma ya ce zai tura kuɗin, wasu ya yi alert na boge, wasu kuma suna ta tsammanin zai tura musu, ganin an yarda da shi da kamanninsa, kuma sun yarda da cewa dan uwan nasa ne.
Wani bawan Allah, mutumin banza mara kirki, ba shi da kirki, Allah shi mana maganinsa. Wato Allah ya sa ina kama da shi, yana kama da ni, ni ban san shi ba, haka ne ake faɗa cewa an gan shi sai a ce ƙanina ne. To kuma yi amfani da wannan dama sai ya rinka bin shagunan mutane. Malam Abdullah ya turo ni ka bani kaya, ya karɓo atamfa ta 30,000, ya je ya shagon takalma ya karɓo na 50,000, inda ya je gurin masu POS ya ce malam ne ya ce yana da uzuri zai tafi kaza, ba network, da Allah ka bashi kuɗi. Wannan mutumin ya zalunce ni, ban san iya adadin mutanen da suka kira ni cewa malam kanin ka ya zo. Nace ni ba da wani kani a garin nan da yake zagaya, ba ni shi wallahi. Cutar mutane a nan Shayi Plaza ya karɓa cikin gadon.
To gashi dai mu dai daga binciken da muka yi mun tabbatar da cewa ba su da alaka, ba su dangantaka, wato ba dan uwansa ba ne, wanda kawai yana amfani da wannan dama ne domin ya cuci mutane. Ga mutum ɗaya wato da aka samu, wanda yanzu mutanen da muka samu guda 20, mun yi lissafin kuɗi naira 2,435,000, wanda kayayyakin da ya karɓa kenan, wanda fa iya waɗanda suka zo Bompai kenan, wanda kuma mun saki wannan bidiyo ba mu san mutane nawa ne za su ba. To ga dai wani bawan Allah shi ma, wanda shi ma an yi ciniki a wurinsa, an karɓi kuɗinsa. To a taƙaice me ya faru da kai ne?
Shi wannan bawan Allah ya zo gurina ne sai Jokoko charcoal stove kenan, sai guda biyu, sai muka ciniki, sai ce zai tura mun kuɗi. Shi dan uwan Abdallah Gadon Kaya ne, shi ya aiko shi zai aurar da yarsa zai siya. Saboda haka da ibin transfer ban ga alert ba, sai ce mun ba matsala, shi kanin Abdallah Gadon Kaya ne. To bayan ya tafi da dan wani lokaci sai muka ga alert din bai shiga ba.
Ya kaji da ya gabatar da kansa akan cewa shi kanin Sheikh ne?
Kai, sai na ji mutumin kirki ne, ba zai iya cutata ba ko kaɗan. Saboda haka na ba shi yadda amanna sosai, amma daga baya da alert din bai shigo bayan ya tafi sai na ji ba daɗi.
To yanzu me ka fuskanta?
Yanzu gashi a muna nan Bompai, kuma an yi bincike an kamo shi, kuma na ji daɗi sosai.
Dan uwan nasa ne ko ba dan uwan nasa?
Ko kaɗan ba sa da dangi ba.
A kai mu magana da ƙarfi.
Na'am.
Me sunanka na gaskiya?
Sunana Aminu Abdullahi.
Na'am?
Aminu Abdullahi.
Shekarunka nawa?
50.
Na'am?
50.
A ina kake da zama?
Kofar Nasarawa.
Matanka nawa?
Biyu.
Yaranka nawa?
Bakwai.
To a ka gane wannan bawan Allah?
Sunansa Muhammad Rabiu.
Ko ka gane shi?
Na ma gane.
Ya kuka yi da shi?
Na je cinikayya gurinsa. Na sai jikoko wanda Na bayyana kaina a matsayin yadda suke kallo na da yanayi, suna cewa ina kama da Malam Abdullah Gadon Kai ne, kuma sai na bi su a haka. Kuma nakan ce dan uwansa ne ni, ba don kuma ba saboda a yi min ragi. Kuma magana ta domin Allah ana yi. To amma ba magana ce ta cuta ba, cinikayya ce take shiga. Idan an cinikin nan nakan tura wa mutum kuɗi. To wani zai gani, wani kuma ba zai gani ba. Mafi akasari kuma laifina ne da bana koma in je in samu mutum bayan na san kuɗinsa ba su je ba ko kuma an min ribansu. Duk tabbas ni na san haka tana faruwa.
Yanzu mutum nawa ne suka zo nan suna korafi a kanka?
Akalla ba a ƙasar ba mutum 20, wanda ni ban yi tunanin ma sun kai ba.
Amma duk ka gane su?
Amma duk na gane su.
To dukansu ka yi siyayya a wurin su?
Duk gaba ɗayansu na yi siyayya. Wasu sun faɗi daidai, wasu kuma sai da suka zo muka yi interview da su aka
To kuɗin nasu ya shiga ko bai shiga ba?
Eh, wasu a duk bai shiga ba.
To yanzu mutane 20 ka ɗebi kayayyaki na wanda suke kasuwanci suke ciyar da iyalansu, kuma kuɗin bai shiga ba, yanzu me kai kenan?
Eh, to gaskiya ya zama kamar cuta tunda ba a koma an
Tsaya, ya kamar cuta? Cuta ko kamar cuta?
To cuta.
Ka yi wa mutane ya kai nawa?
Eh, to gaskiya dai yanzu na ga sun kai mutum 20, amma da ban yi tunanin.
To ai yanzu ma ba a san mutum nawa ne za su zo ba. Kai ba ya kaji yanzu da wani idan zaka kalli malam in ya zo ya gan shi ganka?
Eh, malam dama ya riga ya san da bayanin, kuma ya yi magana, ya kuma ni ma shi ma da kansa ya nema min alfarma akan su 'yan sanda su
To wannan mutum da kuka gani dai, idan mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Duk wanda ya gan shi ya gane shi ya masa irin wannan, ga lamba zan bayar, sai a ƙoƙari a kira domin a shigar da ƙorafi, ko a zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ofis ɗin PPRO. Wannan lamba ita ce kamar haka: 08166999948. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Akwai nadama da kake na wannan abubuwan da kai, musamman ga ka ba yaro ba, kuma ga kai ga gida ga family?
Na yi cikakkiyar nadama sosai.
Kai ba gama mutanen sun yi abu da ka cuta, baka san kai baka tunanin ma to shi malam fa, malam fa, kai baka dan yi tsoro ba ma kare mata ko ayi wata addu'a a masallaci ta biyo ta kanka irin wannan?
To ai kaga na faɗa ma ba da niyyar cuta nake zuwa ba. Kawai dai na san kuɗi na bai kai ba, bai kai ba, kuɗi na ba za su je ba.
Amma duk mutane 20 kuma a ce ba da niyyar cuta ba, mutum 20 a baban Allah. To gani gaba ne, saboda haka al'umma a kiyaye. Kuma ni kai abin ka baya zaka je wurin malami, malami fa. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare mu.
Amin.